Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar ban tausayi da kuma tur da Allah wadai, domin duka-duka a yanzu shekarunta 16 a duniya, amma iyayenta sun ka ɗauke ta sun ka tura ta uwa duniya domin yin aikakau a wajen wata mai sai da abinci tun daga jihar Zamfara har a cikin babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda ta ba mu labari cewa duk wata mai gidan tata takan ba ta naira 12,000 ne a matsayin kuɗin ladar aikinta, wanda da waɗannan kuɗin ne take yin wasu larurori na rayuwarta. Bayan ɗaya daga cikin masu sayan abincinsu ya zo ya ci abincinsu bashi har na naira 11,000, daga nan ya tsere ya yo garin Gusau da ke jihar Zamfara. Wanda hakan ne ya sa ita mai gidan tata ta ce a lambaran ita kan sai ta anso mata kuɗinta ga shi wancan saurayi da ya ci abincinsu bai biya ta ba. Wanda ta ba ta naira 5,000 domin ta hau mota ta zo Gusau ta anso mata kuɗinta. Duk da cewa ba ta da waya ta kuma ba ta da tabbacin inda za ta gan shi. Wanda bayan an yi yunƙurin mata yin lalata da ita, Allah ya tsirar da ita, ta faɗa hannun wasu magidanta wanda sun ka kawo ta a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau jihar Zamfara. Ta labarta mana dalla-dalla yadda rayuwarta take, wanda ta bayyana cewa har yanzu ko karatu ba ta yi, ko da yake ma tun can a baya ba makaranta take zuwa ba. Ta labarta mana wasu abubuwa masu matuƙar jan hankali musamman ga iyaye na su tashi tsaye domin ganin cewa sun sauke nauyin da Allah ya ɗora masu. Haka zalika mun tattauna da shi wanda ya riƙo ta ya kawo ta wannan ofishi da shi sakataren wannan ƙungiya akan irin matakan da za su ɗauka domin ganin cewa an mayar da wannan yarinya zuwa ga iyayenta. Ga dai cikakken yadda hiranmu ta kasance da su a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau jihar Zamfara.
Hauwa'u.
Shekarunki nawa?
16.
Ke 'yar asalin ina ce?
Mahara.
Wace jiha?
Wajen gidan Shehi Locust Gwamna.
A Zamfara kenan ko?
Eh, a Zamfara.
A ga ki an kawo ki a wannan ofishi, an ce kusan kamar cinto ki an kai. Ba mu labari, me ya faru tun asali?
Na zo neman wani ne daga Abuja saboda ina mishi kuɗi ne hannun shi. To wadda da nake ma aiki ta ce sai na zo na mata kuɗin da inda na je na kai su. Ni kuma shine ta bani kuɗi 5,000, na zo nan ne yanga na zo ya ce min su wajen kwata yake zama. Na zo na tambaya, an ce min ba kowa, ya ce min ba wanda ya san shi, sai guda ɗaya yake ce min ya san shi. Yake ce min yanzu bai san inda yake ba kuma bai da lambar shi, sannan kuma bai da waya hannun shi balle ya kira lambar abokin shi ya faɗa mishi an zo neman shi. Shine sai yake ce min to zai bani masauki da safe sai ya haɗa shi, na ce ni kuma sai na ce mishi a'a. Sai na zo gaba na zo na tambayi wannan bawan Allah.
Sai kin ka zo mi?
Sai na zo na tambayi wannan mutumin ɗin, sai yake ce min yanzu dare ya riga, in je in kwana gurin yayan shi, da safe ko mi a bayani zai abun nan zai ƙarasa.
Ke da an Mahara, me ya kai ki Abuja?
Aiki na je.
Ina mahaifinki da mahaifiyarki?
Mahaifiyata tana Mafara.
Shi fa mahaifinki?
Yana can Abuja.
Shi ya ɗauke ki daga Mahara ya kai ki Abuja?
A'a, mama na ne.
To wuri guda kuke zanne da shi a Abuja ko?
Ba waje ɗaya muke zaune da shi ba.
Kullum kuna tare da shi a Abuja ko dai?
A'a, dan na ma jima ban ganin shi.
Eh?
Na ma jima ban ganin shi.
Can Abuja me kika yi?
A sai da abinci ne muke yi can.
To me ya faru wanda ya sa har kinka biyo hanya kinka yo Gusau?
Kuɗi ne wadda nake ma aiki, kuɗin nata ne sun taru gurin wannan mutumin ɗin da nake ba ma abinci, tace sai na je na sa mata abin zan sa mata suwa. Ni kuma su taban 5,000 babu yadda zan yi, ni kuma na zo nan ne ga yake min kwatance da gidan da yake. Na zo ne ni kuma ban gan shi ba, ban gane inda yake ba.
Naira nawa ne shi wanda ka cin abincin ku ya tara a hannu, ko kun ka tara a hannu?
12,000.
Daga Abuja har zuwa garin Gusau akan naira 12,000 an ka ce ki zo?
Eh, a kan su ta takai da niyya.
To nawa an ka ɗauko ki daga Abuja aka kawo ki Gusau?
5,000 ta bakani, 5,000 ɗin ta bakani, sai wani ya sauka wani mota wani tsoho sai yake cin mun ya nemi alfarma a gurin wannan direba ɗin sai ya ɗauko ni 4,000. Na zo bisa hanya na sai abinci zuwa na bakin kuɗin da na hau na zo can kwata su kenan suka ƙare.
Idan kin ka haɗu da shi ya, to kuɗin komawa ya har ya baki kuɗin, to kuɗin komawa Abuja?
Sai in ba cikin wa'annan in na tai can komi a saura in ta ce za ta cire cikin kuɗin sai ta cire cikin kuɗina.
Aikin da kika mata, shin biyan ki ta kai ko kuma kyauta kika mata aikin?
Tana biya na kuɗina ne.
Nawa taka biyan ki duk wata?
12.
15,000?
12,000.
12?
Eh.
To maganar abin da ya shahi wurin kwana da abinci da sutura duk ita ke maku?
Cikin kuɗina ne nake yi.
Ok, ku ke ciyar da kawun?
Wurin kwana a nake kwanci gurinta.
To can ko kina karatu?
A'a, bana makaranta can.
Shekarun ki nawa a can wurin ko kuma watan ki nawa a wurinta?
Ban yi shekaru can ba, na samu wata 8 ko 9 haka can garin.
Kina zuwa makaranta ta Arabiya da ta boko a can?
Bakina makarantar Hausa nake zuwa. Makarantar allo nake zuwa.
Can Abuja kina zuwa makarantar allo?
Eh.
Ta boko ha?
Bana yi. Bana yi.
Daga lokacin da kin ka tafi Abuja zuwa yanzu naira nawa kin ka tara?
Ni ma dai ban sani ba sai in ta faɗa min ita da bakinta.
To yanzu ta baki kuɗin koko dai?
Bata bani ba.
To Allah shi kyauta.
Sunana Alhaji Bello Easy, Chairman na tsohuwar kasuwa Gusau.
Ga ku kun kawo wannan yarinya a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Ina kun ka ganta ko me ya jawo hankalinku na ku damƙa ta a wannan ofis?
To alhamdulillahi, wannan yarinya yana ƙofar gidana ƙarfe 11, ƙarfe 10:30 na dare. Sai gashi ta zo tana tambaya cewa da wani bawan Allah take tambaya matsayin kawai yana yaya gare ta. Shine naka tambayar ta, to kawai me an matsayin su tsakaninsu da shi, ta ce yayanta ne. Kuma shine na ce mata to yanzu kina kawai ya ke kina da wasu ƴan uwa nan Gusau ko nan garin Gusau take? Ta ce a'a, ba nan take ba. To a bisa haka nan kuma dai na ɗan ci gaba da binciken ta, uwayenki to sun san da tahowarki? Sai taka ce mini i. To da dai ƙarshe dai abun da ya sa na taƙaitar da bayanin tsakanina da ita, sai na ce mata akwai wani wanda ta tambaya nan garin Gusau da ta taho. Sai taka ce mai lalle ta tambayi wani, ya ce mata ya san wannan mutumin, amma yanzu ba zai iya gane inda yake ba, ba zai haɗa ta da shi ba, sai dai ta bari zai ba ta masauki. Zai ba ta masauki zuwa gobe da safe sai ya haɗa ta da wannan mutumin. To ganin haka ɗin da ta faru sai ta ce ita gaskiya sai dai duk taimakon da zai mata ya taimake ta ya haɗa ta da shi ɗin. To ji wagga kalma da ta faɗi sai na fahimci ba 'yar iska ba ce. Dan da 'yar iska ce ba za ta ma kawo nan ba ta ɓata ma kanta lokaci. Sai naka tambaya ta na ce to ke yanzu ke san inda za kina? Ta ce man ba ta san inda za ta na ba, ille dai tana nema ne. To na dibi ƙarfe 10:30 na dare kuma ana cikin wani hali kuma gashi ɗaya mace ce. To na ga wani irin taimako ya kamata ya yi mata. Sai na duba na ce na kira ɗan ɗana na ce ya kai ta can wurin yayata. Na tambaye ta dai ta ci abinci, ta ce ma a'a ba ta ci abinci ba. Sai na ce mata ya kai ta can wurin yayata ta kwana, idan safiya ta waye zai zama neman wanda aka taka son ta gani ɗin zai zama mahi sauƙi gare ta. Dan yanzu da daddare ne, dare ne, ba za ta iya gano inda an kai ba.
To iko cikin iko Allah, sahiya ta waye har zuwa ƙarfe 10 mun ka na hito nan kasuwa, tana can gidana. To akwai mai anguwar shiyan mu. Na kirawo shi, da yake nan muke tare da shi kasuwa, na kirawo shi na ce mai to ga abun da ka faruwa cikin dare wa gare ma haɗu da ita, ba ta da wani gatanci, a bisa in sake ta ta faɗa cikin wani hali, shine na taimake ta ta kwana. To gashi yanzu akwai yadda za a yi da ita. Ya ce to mahi sauƙi gare shi, mahi sauƙi gare ta ta koma inda ta hito, shine mahi sauƙi gare ta. Na ga to yanzu ta ce Mahora take, kuma ta ce Abuja taka aiki, kuma ga abun da ta ba da goyon baya ta son ta koma Abuja ɗin nan. Na ga kuma in ba san halin da za ta sake faɗawa ba, tunda ba dai kuɗin mota gare ta ba na farko. Na biyu kuma wanda ta ce ta zo nema ba ta gane shi ba. Na ga cewa to ƙila dai akwai wasu abubuwa waɗanda ni ban san da su, kuma bincike ba aikina ba ne. Shine na ce to bari in kawo ta nan, takan iya yiwuwa binciken da za a yi mata, takan iya yiwuwa ko aure ne an kai mata wanda ba ta so, ko kuma ta gamu da wata jarabawa ta rashin zaman lafiya da iyayenta, ko kuma dai akwai wani abu, ƙila za ta yi bayani nan da a san matakin da za a ɗaukan mata don taimakon rayuwarta.
Masha Allahu, ganin cewa Allah ya tsare ba ta faɗa mugun hannu ba. Kuma hakan ya faru ne, ko in ce an samu sakacin su iyaye wanda shi ya jawo har duk ta yanayin da ta shiga. Wani kira za ka yi ga su iyaye na su kula da ta da kiwon da Allah ya ba su?
To alhamdulillah, ai kaga shi wanda ya san darajar ɗa ba zai walakantar da ɗa ko na kowa ba ne, tunda ka gani ban san ta ba. Kuma a bisa haka ɗin na tausaya ma rayuwarta, a bisa ni ma ina da baya, kasancewa kuma ga ta ɗiya mace, sannan kuma ƙarfe 10:30 na dare, kuma na dibi iskanci ba aikinta ba ne, dan da iskanci aikinta ne ba za ta ɓata ma kanta lokaci kawai haka nan ba. To a bisa haka ni na taimaki rayuwarta, na ba ta mafaka, kuma na kawo ta inda za a taimakon rayuwarta, za a tsiratar da ita ga bisa taimakawa su ga irin iyaye waɗanda adda irin wannan sakaci. To su sani ɗa amana ne gare su, ko akwai ko babu, ka yi iyakar ƙoƙarinka, Allah shi ne zai taimake ka. Da yanzu kaga wannan komi na iya kasancewa gare ta, kaga akwai haƙƙin iyaye. Kasancewa ta hito, in ma ya za ta yi, in ma za ta yi, ko rayuwarta ta salwanta, ko lahiyar jikinta, ko ta faɗa ma wani haɗari wanda ba daidai ba, su sun dai sake ta ne kawai akan ta tashi ba cikakkar tarbiyya, ba kula, ba abun nan ne. Ga gashi kuma ta tsinci kanta daidai da a ce ta zauna ta ci ribar ƙurciyarta da ai ta samu aure da tarbiyya mai kyau. Gashi yanzu bata san inda za ta jefa kanta ba a cikin halin da ta tsinci kanta yanzu.
Alhamdulillah, sunana Comrade Hassan Haruna, Sakatare Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya an kawo muku, wasu bayan Allah sun cinto sun kawo maku a ofishinku. Kun saurari dukkanin bayananta kuma kun ji na su uwayen da sun kawo ta a gare ku. Ya kun ka ga abin, kuma a wani mataki za ku ɗauka a kan wannan yarinya, kuma wani kira za ku ma al'umma, musamman ganin cewa irin wannan yanayi akan same shi yanzu da yawa a cikin al'ummarmu?
Da farko dai hakika wannan matsala ta wannan yarinya, tun da muka ji ta kuma muka dubi yanayin cases ɗin nata, mun kalle shi a matsayin wato case ne da ya shahi ba ma bai tsaya ba nan, don bai kamata ma bar shi nan ba. Mun ga akwai buƙatuwar cewa mu yi haɗaka da NAPTIP. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa yanzu haka mun haɗa baki mun kira su daga zonal office da ke Sokoto, despite the fact that duk da yake dai akwai yanayi na Juma'a, cewar ina ganin ba su suna cikin kila masallaci, amma da sun ƙare insha Allah za mu tura musu da kwafi na bidiyo ɗin za su gani, tare kuma da haɗa baki na sanin necessary action da ya kamata mu ɗauka a kai insha Allah. Sannan a issue da ya shahi maganar a cewar wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce ba, ta zama ruwan dare, duba da ina ganin cikin 'yan lokutan ga mun ta samun irin wannan matsala. Akwai wasu yara da muka ɗauka guda biyu, su ma nan mun ɗauke shi a matsayin case na bautarwa, saboda idan ka lura da dalilin da ya sa muka ɗauke shi a child abuse, child labor, za ka ɗauka da cewa yariyar an ɗauko ta, at least an ɗauke ta daga nan jihar Zamfara an kai ta Abuja, kuma an kai ta ta hannun hannu ta tafi. Ƙarshe kuma an kai ta wani wuri inda take wanke-wanke da wasu abinci, ana biyan ta kuɗi. Kaga duka in ka ɗauka kuma babu kulawa.
Don rashin kulawan ne yasa yanzu ga tsanani an tsananta mata akan wasu kuɗi da suka halaka, ana magana cewa in bata kawo su ba to wani abu zai biyo baya gare ta. An shi mata wayar da take hannunta, kuma ga abin da aka biyanta bai taka karya karya ba, sannan an bata cikin kuma kangi na rashin ilimi don kaji cewa ba ta karatu. Wannan yana daga cikin ababen da muke ganin cewa akwai cin zar, akwai cutarwa, akwai bautarwa, sannan akwai kuma rashin yin abin da ya kamata, akwai ma rashin tsoron Allah ciki. To so muna kira ga mutane da kuma gwamnatocinmu cewa akwai buƙatuwar su shigo ciki, amma ya kama a yi doka akan wannan matsala. Akwai buƙata a ɗauki mataki na musamman, saboda zan iya tunawa wannan ba shine kamar bayan da na yi wancan cewa mun kai ba ba, mun kai wasu. Ni kashin kaina na ɗauki wasu yara na kai su Nasarawa State, a cikin wani gari a cikin Nasarawa Kifi, inda yaran har sai da muka tabbatar ma hannun su ga iyayensu da kuma emiyan garinsu. So muna kira da dukkan hukumomi da al'umma cewa su sa ido kuma a ɗauki mataki, kuma waɗanda kayan su kuma su ji tsoron Allah, saboda duk ɗan da Allah ya baka abin tambaya ne gobe kiyama. Kiwo ne Allah ya baka, in ma da ya san baka ya haihuwar to ba zai baka ba. Wannan ce na neman haihuwa amma Allah bai bashi ba. Kai da ya baka, me yasa abba za ka riƙa ba kai abin da ya kamata ya zan ka yi? So wannan shine abin da zan kira akan mutane cewa kowa ya abin da ya kamata ya yi. Idan muka yi, insha Allah za mu tsira daga abin da duk ya kamata Allah zai kama mu da laifukanmu.
Mutane da dama na son kila idan wani abu ya faru su kawo koke a wannan ƙungiya. Za mu so ka faɗi mana cikakken inda adireshin ku yake da kuma lambar wayar ku ga mai son tuntuɓa ku.
A ofishinmu na nan number 2526 Kambar Plaza, opposite Edole, Gaman House Road, da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. A number wayar mu kuma ita ce 08131963457, 08131963457. Wannan shine.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawa Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawa Communication domin biyan buƙatar ka a kalahi. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahi, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication, naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauƙi ya taho, ku zo al'umma.